Yanzu kuwa ga nazarinmu na yau akan ƙwaƙwalwa, inda za mu kalli wani sashe na ƙwaƙwalwa da ake wa laƙabi da medulla oblongata. Shin ko mai sauraro ya san menene medulla oblongata? To ga amsa. Shi dai wannan wani sashi ne da ke can ƙarƙashin ƙwaƙwalwa, wanda kuma babban aikinsa shine jan birki da hana mutum aikata wasu ɗabi'u da za a ga ba su dace da shi ba. Don haka ne masana kimiyya ke cewar duk yadda mutum zai yi kada ya sake a ce medulla oblongata ɗinsa ya sami feluwa. Domin idan har ya samu tasgaro, za ka iya tsintar kanka a cikin maimaita tufka da warwara. Za ma ka iya mangare duk wanda ya shiga gonarka, ko ma ka iya kunduma a shari'a babu gaira babu dalili. Kana iya yi yau, gobe ma kuma ka maimaita. Za ma ka iya tsintar kanka cikin masu yin dariya da kuka a lokaci guda. Shi yasa ake ta kiraye-kiraye ga matasa da su kauce wa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Domin yawan shaye-shaye na kayan maye yana iya haddasa zafin zuciya. Tunda dai an ce sinadaran da ke cikin kayan maye suna tasiri matuƙa wajen kashe ƙwayoyin halittar cikin medulla oblongata, wanda hakan yakan iya dugunzuma ƙwaƙwalwa, kaga mutum kamar ba mutum ba. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu ƙara ɗaukar wani sashen na ƙwaƙwalwa domin yin irabinsa dalla-dalla, har ma idan hali ya yi za mu ringa gayyato muku masana su ringa yi mana bayanin dalla-dalla. Allah ya sa mu dace.